Wani ce, Allah ƙara malam, tambaya ta anan ita ce, ni ne nake neman aure bayan amincewar mahaifiyar yarinyar da kuma nawa mahaifan. Mu kuma muna son juna ƙwarai da gaske. Bayan haka, ranar da za a yi baiko, sai wata magana ta ɓullo wacce yarinyar 'yar ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Wannan ya sanya ɗaya daga cikin masu karɓar auren nawa ya ce lallai sai a bar wannan aure. Daga cikinsu kuma ta ce ya ce a yi bincike. Bayan an tabbatar da mahaifanta da mahaifiyarta, to sai shi da wancan ya ce a dai bar wannan aure. To ni da wannan yarinyar mun shaƙu da juna sosai. Don har yarinyar tana barazanar shiga wani hali idan ba a yi auren ba. Na roƙon malam da idan auren bai haramta ba ya yi min bayani, sannan kuma ya yi kira ga wanda ya ƙi yarda da ya haƙura ya bari a yi, tun da ahalus sunna ne kuma yana sauraron malam sosai. To, kamar yadda na gaya muku kenan ɗazu, kun ga ban san za a rubuta wannan tambayar ba. Na ce muku idan mutum yana neman aure ya ɗan jira, in akwai wani labari ko na sharri ko na gaskiya zai bayyana. A je a ce kai kaza, a zo a ce mata ita kaza. Allah ya yi wasu mutane su komai za a yi na alheri sai sun ɓata shi. Yanzu kaga an yi bincike. Binciken kuma ya tabbatar da cewa abin da aka faɗa ɗin ba haka ba ne. Amma shi wanda ya riga ya ɗauki matakin farko cewa a ba auren. A shari'a akwai abubuwan da duk a shari'a halal ne sun fi dubu, amma wasu duk ba a yin su saboda gorantawa, musamman in suka tabbata gaskiya ne. Wata yarinya ta taɓa zuwa ta ce min, malam, so nake zan kashe kaina. Na ce, subhanallahi, me ya faru? Ta ce, wato ni ban san cewa ashe ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Yadda abin ya faru, lokacin babata tana budurwa, irin wannan iyayen sai suka ƙi yarda ya aure. Shi kuma sai ya ɗauke ta ya gudu da ita Legas. Aka yi ta neman ta aka rasa. Da ya je can sai ya mata ciki. Da aka samo ta sai aka dawo da ita da cikin. Ba a san da cikin ba sai da ciki ya girma. Sai zama a zubar da cikin. Yarinya ta aka haife ta a haka, wani kuma ya zo ya auri uwar, ba shi wancan ɗin ba. Yarinya ta girma duk aka yi ta ɓoye mata, har ta yi karatu, ta yi hadda Ƙur'ani, ta gama NCE, ga kirki, ga hijabi, ga mutunci. Sai da aure ya zo, dama da siyasa da aure su suke tone-tone. In baka san kai waye ba, tsaya takara, wani zai je ya binciko. Ko kuma ka shiga neman aure, wani zai je ya binciko. Saboda haka aka zo aka ce ai yarinyar nan ta gaban Fatiha ce. Sai aka fasa. Yarinya ta ga aure ya fasa ko ba wanda ya ga mata wani dalili. Tana bincike, tana bincike, sai ta gano haka. To sai ta ɗauka cewa ai kawai ita kawai tunda ma wasu suna cewa ɗan da aka haifa kafin aure ma ko ya yi ibada Allah ba zai karɓa ba, ko ya yi sallah Allah ba zai karɓa ba, kuma Allah sai ya danna shi a wuta duk ibadarsa. Saboda haka sai ta gama ba ta da wani amfani, wannan hijabin da take sawa da hadda Qur'anin da ta yi da kirkin da ta yi da ƙin zina duk ba shi da amfani, ƙara ma ta shiga duniya duk iskancin da za ta je ta yi, tunda an ce Allah ba zai mata gafara ba. Na ce to duk wanda ya faɗi wannan ƙarya yake wa Allah. Ba inda Allah ya ce ba zai miki gafara ba. Na ce babban misali dai ai rayuwar manzo Allah ta ce koyi. Na ce wata mata ta zo da cikin shege. Annabi alaihi salatu wassalam ta ce yi min haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi ki haihu. In an miki haddi dan cikin ki fa. Kaga da dan cikin ba shi da amfani, ai sai a haɗa su da uwar ai musu haddin. Dan shi ma ya tafi lahira. Sai ce sai ta haifi wannan ɗan da aka haifa kafin aure, saboda yana da haƙƙi shi irayu. Ko da uwarsa ta zo a yi mata haddi, shi ko bai cancanci a yi masa haddi ba, shi yasa aka jira ta haihu. Bayan ta haihu ta dawo ta ce to na haihu a yi min haddi, sai ce kuma sai kin shayar da shi. Saboda duk da ba haife shi ta hanyar aure ba, amma ya cancanci a haife shi kuma ya cancanci a shayar da shi.
Bayan ta gama sha da shi kuma ta dawo da gurasa a hannunsa, alama ya daina sha. Sai kuma annabi yake cewa kuma sai an nemi wanda zai rene shi ya riƙe shi, har yanzu dai ba tozarta shi ba. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulallah, ni a bani shi, ni zan rene shi. Da na bibi tarihin wannan yaron, sai da na ga har ya zama gwamna a wani gari. Kuma a zamanin sahabbai aka haife shi, a zamanin annabi aka haife shi, ko ba wanda ya kashe shi, kuma ba wanda ya masa gori ya ce an haife shi kaza kaza. Don haka iyayen da suka yi zina ai su ne masu laifi. Shi yanzu ya yi zina, ya ce a yi zina, ya san za a yi zina. To ta wace hanya ne a cikin asbabun da ke jawo kai laifi, ko dai kai laifi, ko a yi laifi ka goyi baya, ko ka so laifi, to ta ina shi laifi hau kansa? Sai da ɗau awa 2 ina mata jawabi, ina ta kawo mata misalai. Har wani littafi ma, Ahkamu Auladiz Zina, na ɗauko mata littafin, na karanta mata fihirsan littafin. Ahkamu Auladiz Zina littafi ne mujalladi guda, da kuma littafi Ahkamul Laqit, hukuncin ɗan tsintuwa, shi ma na karanto mata fihirsar, na gaya mata maganganun malamai akai, sannan hankalin yare ne ya kwanta. Na ce kawai abin da nake ba da shawara, ki canza gari inda ba san ki ba, ki je ki aure. Saboda su mutanenmu nan laifi baya wucewa. Yanzu ka taɓa shan giya kana yaro, sai Allah ya shirye ka, ka daina sha, yanzu ka zama mutumin kirki, ka zama limamin unguwarku. Wata rana wani sai ya zo ya ce, Allah ne fa kawai yake, Allah ne kawai yake kyautata bayansa, amma ba bayin da suke kyautata junansu ba. Laifin nan fa Allah ya yi wa, kuma Allah ya ce illa man taba wa amana wa aslaha. Amma shi Bahaushe babu ma'anan taba wa amana wa aslaha. Kai ko zuwa kai ka shiga musulunci, kai kalmar shahada, ka shiga musulunci, ka dinga sallah, bayan shekaru aru aru wani sai ya ce tubabbe ne. Allah ko ya ce wallahi tubabbe ne, wai tuba kai. Fi sabilillah. So laifi baya wucewa. To kaga wannan yanzu duk kirkin nan nata, yanzu in ta yi aure, mutane sun riƙe tarihin, sun sani. Ranar da wani abu ya haɗa ta ko a cikin mata, sai an yi gulma a ce yar gaban Fatiha ce, sai an faɗa. In 'ya'ya ta haifa, sai an dinga bin su da wannan. To shi yasa canza guri, tunda tunanin mutane bai canzu ba, su fahimci mai laifi da kuma alaƙarsa da Allah in ya tuba, ko mai laifin da iyayensa ne suka yi laifin, shi bai shafe shi ba. In mutum ya ce maka ɗan zina yana da laifi, ka faɗi, ya faɗi a littafi abin da aka ce za a yi masa. Tunan kana da laifi ɗayan huɗu ne: ko a ce a yi maka haddi, ko a yi maka ta'aziri, ko a yi maka tara, ko a yi ma ɗauri. To ya faɗi abin da za a yi masa da littafin da ya gani, tunda malamai ba su ban mai laifi ba su hukunta shi ba. In dai yana da laifi, me malamai suka ce a yi masa? A wani babi? Babun qatal waladi zina, ko jaldihi, ko habsihi, ko tagarimihi. Ka taɓa jin an ce babun kashe ɗan zina, ko yi masa haddi, ko jefe shi, ko ɗaure shi, ko yi masa tara? Saboda kawai an yi zina a haife ka, sai a yi ma tara kuɗi a ce ka biya. To kuma da mutane za su dinga shigar da ƙara akan mutuncinsu, to da watakila wani abin ya yi sauƙi, a dinga bulala mutane. To wannan shine. Sannan kuma abin da ba ku sani ba, idan aka yi zina, sai aka ɗauki yaron aka aje, iyayen suka gudu, in wani ya zo ya ɗauka, to yanzu ya fita daga ɗan zina ya koma laƙit, ya zama ɗan tsintuwa. Yanzu ka kira shi ɗan zina, sai an bulale ka 80. Sai wanda aka yi itirafi da zinar, aka zo aka yi musu haddi a kotu, sannan ne aka raba da ɗan, to wannan ɗan shine ya zama ɗan zina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo ya ce ya kama wani da matarsa, me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce? Ka kawo shaidu ko a yi maka bulala. Da bai kawo shaidu ba, suka yi li'ani.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan ya zo da kama kaza da siffa kaza da yanayi kaza, ɗan wane ne. In ya zo da siffa kaza kaza, ɗan wane ne. Sai ya zo da siffa na kwartan da ake zargi, kamar su ɗaya da kwartan. Kuma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi masa wani abu ba. Har ya zama babban mutum ma a cikin gwamnatin Mu'awiya. To kun ga tunaninmu ne sai an gyara shi. In ba a gyara tunaninmu ba, irin waɗannan yayan za su yi ta kashe kansu, ko a yi ta kashewar, ko kuma in ƙaddara ta hau a je a siyar ma ko a wurgar. Ina Hizban nan an sha kawo min su da yawa, ga su Umar nan zaga a zuwa aje, wata ma zuwa aka aje a cikin kwali da wasiƙa, "Gafarta malam, gashi nan dai abin ya faru dai tsautsayi, amma gashi mun kawo ma." Nace to ba Allah ya tsare gaba, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku daina. Shikenan muka ɗauka muka shigo da ita, na ba wata hizba da kiki goya, aka bata kuɗin madara da sauransu. Ya za ka kashewa za ka yi kashewa za ka yi. To wannan shine abubuwan da ya kamata mu gyara. Amma ni ba na ba da shawara in dai har ya tabbata hakan ne a cikin society mu, labarin ya fantsama, to ba na ba da shawara a yi auren nan, saboda ba dan ya haramta ba, sai dan ba za ku ji daɗin auren ba idan aka fara jifan ku da abubuwa daban-daban. Amma irin wannan dama abin da ake, sai ta tashi kaf ta bar garin kaf, ta bar yankin kaf, ta tafi can wani yan uwansu inda ba a san tarihin wannan ba, inda ba wani mugun ba ne, don wani mugun sai ya ɗauki labarin ya tafi da shi can. In ba wani mugun ba ne, in ta je can, yar wane ce, babanta an yi hatsarin mota, shikenan kalas, babanta da waye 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 ya rasu, shikenan a tafi a haka. Wannan kuma an mun kalin waye duk har hada a mamman ne kawai, shikenan sai wani ya ɗaura mata aure, kalas, sai kawai labarin ya ɓace, sai ta ci gaba da rayuwarta. Wani shi ma taɓa zuwa min da Abuja, shi ma yana nufin zai kashe kansa, sai da muka yi awa 6 da shi wallahi kafin shawo kansa. Shi ya yi arziki, ya yi kuɗi, ya yi waye, ya yi waye. Ashe ita matar yatta ce ta yi zinan ta aje mata yaron, ita kuma ya girma a hannunta. Ake ta ce masa ai babansa rasuwa ya, babarsa ta rasuwa waye waye. Sai da ya zo zai auri yar gidan, sai kawai aka fara masa nuku-nuku. Ƙarshe wani je gaya masa, kaji kaji fa. Kuma yanzu ya zama babban mutum, shi yake ɗaukar nauyin gidan gaba ɗaya, ga arziki, ga wadata, ga imani malam. To shine abin ya dugunzuma shi gaba ɗaya, daina dariya. Wani abokin sai ce, kaga kaka kashe kanka, zo mu tafi wajen malam. Zo sai da muka yi awa 6, mu je mu sallah mu dawo a ɗora mu je. Sai da naga fuskarsa ta dawo fes, ya fara murmushi, ya fara dariya, ya saki fuska daram. Na ce duk laifin da aka ɗora maka ba wanda ya ɗora maka. Na dinga kawo masa littattafai, references, ɗauko wancan littafin in buɗe in karanta masa, ɗauko wancan kissa, ɗauko wancan labari, na ta haɗa masa. Ce kakka je ka kashe kanka a banza kuma ka je Allah ya ƙona ka. Irin waɗannan abubuwan suna nan masu tarnaƙin gaske, sai an nutsu sosai ake iya warware su. Allah tabbatar da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu.